Fa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin 'yan ta'adda sun shiga masallaci sun buɗe wa mutane wuta, sun kashe mutane 27 a jihar Katsina yau ɗin nan. Kuma wannan yana zuwa a yayin da Bello Turji ya yi alkawarin zai ajiye makaman yaƙi, zai yi saranda. To ga yadda labarin ya kasance yau ɗin nan: ana sallah asuba a unguwar Mantau a Malumfashin Local Government da ke Katsina. Kwatsam wasu 'yan bindiga suka shigo suka buɗe wuta suka kashe kimanin mutane 27. Hoton da ke yawo an ce mutane 13 ne, amma BBC da kuma Amnesty sun ce fa mutanen da aka kashe sun kai 27, kawai ɓoyewa ake. Hakan ma banda ainihin mutanen da suka ji ciwo. Duk da har yanzu ba a bayyana suwaye suke wannan kisan ba, amma wasu 'yan gari sun ce fa wannan kamar ramukan gayya ne daga wajen 'yan ta'adda, domin allegedly, kamar yadda wasu suka shaida min da cewa fa a cikin kwanakin da suka gabata mutanen ƙauyen sun je sun wajen 'yan ta'adda, sun far musu, sun kwato mutanen da suka yi garkuwa da shi, sun kwato mashina guda uku, sun kwato makamai, wanda shine 'yan ta'addan suka biyo dare suka zo ramuwar gayya. Wasu masu suna alakanta wannan abin da ke faruwa tsakanin faɗan makiyaya da kuma manoma. Duk da inda zaka zagaya ka zagayo, rashin imani ya tabbata ga wanda zai shiga masa zai ga ana sallah a masallaci ya buɗe harbi. Wallahi sallah ɗakin Allah. To mu koma maganar Bello Turji. Bello Turji ya alƙawari da cewa fa zai ajiye makaman yaƙi muddin gwamnati ta yadda ta saurare su. Duk da akwai mutane da ke ganin cewa bai kamata ma a saurare shi ba, kamata ya a far masa a hukunta shi. Amma akwai mutane da ke ganin da cewa fa kamata ya a saurare shi a sulhun da su, domin gwamnatin kirikiri ta kasa maganin su. To amma dai ku gaya min ku miyar ra'ayin ku, me kuke tunani dan Allah, ku gaya min a comment section. Wanda suka rasu kuma Allah sa su ga mu gidan gaskiya, Allah ya kansu ta gafara, Allah sa mu dace. Yau fa da zafi zafinta, domin a halin yanzu hukumar ƙasar Saudi Arabia sun damƙe wata bahaushiya bacin da suke zarginta da shiga ƙasa mai tsarki da miyagun ƙwayoyi, kuma hukuncin kisa ne ke jiranta idan an tabbatar da wannan laifi. Ta ɓangaren ta kuwa tun ta amsa ta ce ba jakar ta bace ba. To ga yadda labari ya kasance, ita dai wannan baiwa Allah sunanta Maryam Hussein Abdullahi, asalin jihar Kano ce. Ita dai Malama Maryam ta bar Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki ranar 6 ga watan August domin ta yi ta umra. Ba ita ta ba, tare da mijin da suka tafi. Sun bi ta Ethiopian Airlines, sai da suka wuce ko ina, sai da suka zo a ƙasar Saudi Arabia fa aka ɗauko wata tamfartsiyar Ghana Must Go cike da miyagun ƙwayoyi aka ce tasu ce. Mijin Malama Maryam ya shaida cewa fa sun bar Najeriya da cikankunan su guda ɗaya da suka sauka a Jidda sai aka rasa jakankunan su. Sun ta gama clearing ɗin kayan su a Aminu Kano International Airport, da suka sauka a Saudi Arabia tukuna suka nemi kayan suka rasa. Kun san kai transit ba ka nemi kayan ka ba sai ka je ka garin da ka je. Suka sauka a Saudi Arabia ba su ga jakankunan su ba, suka yi reporting da cewa ba su ga jakankunan su ba. Da ba ga jakankunan su ba, sai wa Ethiopian Airlines bore yake cewa shi ba zai yadda ba. Gashi kayan sawan su da komai yake ci kuma a ce su babu kayan sawa. Sai Ethiopian Airlines suka ba su haƙuri da cewa fa su je su ibadar su, kayan zai zo ya same su. Suna cikin saka da ibadan su ne fa bayan kwana 5 sai Ethiopian Airlines ya kira su a cikin Madina. Sai ke ce musu an ga jakankunan su, sai suka ce a'a, kai jakankunan Najeriya sun fasa ma, tunda me amfani shine sun riga sun sai wasu kayan anan, kayan sa ne dama a cikin jakar. To sai aka yi musu shiru har sai da suka ran da su baro Saudi Arabia a airport din Madina. Sun ja su bar gari, sai ce shi kaɗai zai tafi, bai tafi da matarsa ba. Ya tambaye su me yasa bai tafi da matarsa ba, sai suka ce ai ga abin da ya faru. To nan sai suka koma embassy din Najeriya da ke Madina. Da suka musu bayanin abin da ke faruwa, sai dan embassy din ya kira yake jiyo bayanin me ke faruwa. To kuma embassy da ke Madina sai tana sada su da ma'aikacinta da a tafi wajen bincike a Makka. To da aka je Makka ne fa sai aka shaida musu da cewa fa an alakanta wata jakar cike da ƙwayoyi, wato Ghana Must Go, da matarsu. Suka nuna musu hotunan jakar, to amma lambar da ke cikin jakar fa ba ta yi daidai da lambar da ke hannun jakar da aka ba matarsa ba. To ƙarshe dai aka kama matarsa aka kulle ta a prison. Wani labarin da nake baku ba allegedly kamar da mijin ya faɗa ne. Ni ma idan na baku labarin abin da Ethiopian Airlines suka min sai kun mun kuka. Amma dai kafin mu je nan, ku ƙara a cikin ku da cewa fa yanzu ba wai daina karɓar kayan 'yan sartu za ku yi ba. Mutanen da ke zuwa za ka shiga jirgi su ba kaya sai Allah ka tafi min da kaya kaza. Ba daina karɓa kawai za ku yi bincike ba. Ku san da cewa airport ba za a iya samun bara group wanda su sa muku abubuwa mara kyau. Allah ne masani, don haka duk wanda ka san yana shiga airport ko kuma zai shiga airport ba, ka tura musu wani labarin ya ji.